Saboda wanda bai ajiye ba ya shiga uku. Yawwa, wani na bashi gobe, wani jibi, wani gata, saboda lokaci yayi. Kaga wani tun Disamba ya biya, wani tun Mibamba, wani tun Okutoba ya biya. Ka gane? Wani tun August watan 6. Kaga masu gidan bulan nan ma na shekara 2 suka biya. Amma kai duk abin da nake maka baka gani. Kullun sai kai te mana bayani, wane naka ne, ka san manya a garin nan, wane naka ne, kuma suna da dukiyan nan. Mutum ɗaya ma yana da gida kusan 200 an tara. Eh, kuma duk haka ba zai hana Allah ya aiko mutum ya je ba.
To
Gara in kana da shi kai amfani da abin da kake da shi. Gayi nan kai ka ce kana da manya a garin nan, har yau ba wanda ima wani abu, an barka a haya.
To ni ma in Allah ya so yadda, Garbati, in Allah ya so yadda, Allah ya ansa addu'ata, daga bana in na biya wannan hayar, bi iznillahi ta'ala ba zan ƙara biyan kuɗin haya ba. Domin mai girma ɗan adalan Buba Alhaji Musa Jidda ya siya min gida.
Wannan kuma ɓangaren ka ne.
Na sani.
In an sai maka ruwanka, in ma ba a sai ma ba an barka ka tozarta, ka kunyata, ana ta yamu ɗiɗi, ana cewa haya kake. Yauwa.
Allah sarki, ana faɗa
Ga su ga rayuwa yanzu mutane mu da namu muka dogara.
Wannan haka ne.
Yauwa, jibi zan zo.
To Allah ya kai mu jibin. Inda ba ƙasa ai nan ake gardama kokawa.
In na zo kuma jibi babu kuɗi, kai ka riga ka san dole za a ga.
Na sani.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Hajjan Allah, hajjan Allah. Salamu alaikum. Ka san ni sallama da in na ji na yi uku na ji shiru sai ya ƙara gaba. Hajjan Allah. Barka fitowa. Ya gida aiki.
Ai ƙaran je in sa kaya in fito.
Ai ba sai ka sa kaya ba Alhaji. Ni kaina da ka gani na ɓacin rai na zo Alhaji.
Subhanallah.
Wai mai kuɗi naka bi yake guri guri a unguwan nan yana magana, yana ta zagin ka, yana baka kyautata masa. Ina ta zagin ka wallahi, wai baka kyautata masa. Ni kuma raina ya hasala ya ɓaci. Saboda na san yanayin yadda kake taimaka masa, wani abubuwan ma akan ido na kake masa.
Rayuwa ke. Dan adam ba za ka iya masa ba. Dan adam ba za ka iya masa ba. Wannan magana naka da shauransu an sha gaggaya min irin waɗannan maganganu. To amma bata tabbata ba sosai sai kai yanzu da kanana ta mu. Yanzu mai kuɗi duk abubuwan da ake masa. Ka dube fa yadda muka yi aka yi rabon gadon nan. Akwai wata gonar da fa aro fa ya ce zai karɓa, ina gurin aka ce je noma. Shi ma faɗa aka yi masa aka ce zauna noma. Amma da ya dawo da ƙarshe cewa mai gida ya ban masa gona. Don shekar a sata a gado. Amma duk ya kama ya sayar, ya kaɗar da kayan shi gaba ɗaya abin da ya gada. Eh? Shi dai yanzu a ce ɗan adam ba za ka iya masa ba ka kamanta duk abin da ake masa.
Wai kai ka fi son ka je ka saki kuɗin ka wajen harkar kaɗe kaɗen garaya da sauransu. Na ce bai kamata ya rinka jifan ka da wannan abu. Haka kawai raina ne bai bashi.
Ni wannan abin da yake faɗa na kaza kaza na in ma aka iya ya ce na gaji bori ko na gaji wani abu dai, ai yayi a banza.
Amma ni da kaka ce ni na gaya ma saboda na san shi da rashin mutunci. Sai iya man ba daidai ba.
To me zai maka tunda muna nan?
To ai ni saboda ƙaunar da ke tsakanina da kai, saboda kyautatawan da kake min, na ga ba zai yiwu da ɗan uwanka ne. Ashe kana nan ma waje. Ni ai da nan na aika ta, na ji yaro ya ce min baka nan, na san zai iya kasancewa kawai ya faɗa ba daidai.
Ai na waje ai.
Na san fa ba zama.
Ka san akwai wannan ina gidan su Alhaji Ma'azu?
Na gane Malam Ma'azu mai itace.
Dab da shi ba akwai masallaci ba?
Na gane.
Da za a canja masa ake rushewa?
Ake bijewa za a yi.
Na shiga ai da ni ake aikin ai.
To ai Allah ya jagora.
Da ni ake Da ni ake aikin ai.
Allah ya jagora.
Ai da ni ake aikin.
Ka ai ni wani abu ne yake tafa da ni. Bacin rai ne yake damuna akan maganar Alhaji babba naka da ya taimaka maka. Ya dan uwanka yana da shi ba zai tallafa maka ba. Me amfani irin wannan? Ai na wannan waƙan marigayi Audu Wazirin Dan Duna. Na dan uwanka yana da gida dubu sai ya kasa baka guda ɗaya. Duniya da wuyan zama.
Da matarka a ne maka dariya kama gauron bai tsira ba.
Duniya da wuyan zama. In kai kirkin ba ka tsira ba, in kai rashin kirkin ba ka tsira ba. Duniya da wuyan zama. To wannan abin ne fa yana ɓata min rai.
Kai.
Kullum cikin bakin cikin wannan abin, ni na fi ka ba bakin ciki.
Wannan al'amarin na ban Allah namu. Wato ni wani lokacin sai kai na kwanci. Wai kana dan uwana jini ɗaya. Kirki zama Allah ne ci zai ban gona. Kowa sai ce zai ban gona. Amma kirikiri ni dinga zirga zirga ba gonar, ba alamar gonar, ba a jikin kuɗi ce kake wani abu da ita. Iwa tsaka zancen nan. Wai ni abu na dan ban Allah nan ya juya min baya kurin. To rashin sana'a hauka ne?
Ka san abin da yasa ni ba na yi?
Wani sana'a za ka yi?
Saboda Allah.
Me amfanin naka yana da shi ba zai tallafa ma ba? Eh?
Na yi mulmul kamar ɗan doki.
A'a.
Eh?
A ga kana sheƙi.
Sai ka dinga ka san aikin ƙarfi. Wai kirkiri zan shekarun jiya zan wuce. Wai sai hamu kira ni. Zo mana. Zo ka yanke mun jakin nan. Na ce kai in banda shashasha ne kai.
Jaki ba
An taba ana wanke jaki ne?
Sai dai yanzu ya gina matarsa da ƴan uwan matarsa da ƙannin matarsa da yayin matarsa, ko kai ya barka haka kaman ba jininsa ba.
Haka ake.
Ina ake irin wannan abin? Saboda Allah, yanzu ɗansa fa ya mai da hankali a kansa, yake sakar masa kuɗi, ke abin da ya ga dama a wannan gari tamu. Kai sai ka ce ba ai kai ya kamata a tallafa ma, kai ga iyali ga wannan da sauransu.
Allah saboda Annabi.
Haba, ni kai na abin nan ba na jin daɗi, amma mai da kanka za ka yi ɗan zamani.
Yawwa.
Kamar ni, kaga ai kafi ni shekaru.
Kwarai kuwa.
To ka kawar da magana shi yayanka ne ko kai kana bansa ne, ka gane? Ka zama tantiri, ka caca mai rashin mutunci, ka nuna mai baka san ma kimarsa ba.
Dan Allah sai ka ce ka shiga zuciya.
A'a, to ai dai abin yana bata min rai.
To idan bata maka rai. Ni zan je har sauran gidan in bai wasa ba. In gaggaya man magana, yi magana kuma in ma mugun duka an so dan kana wana.
Ka ci mutuncinsa, ka nuna ba wani kamar ma baka da alaka da shi.
Ni bara ki ji in gaya miki. Wallahi ba zai yi ƙofar gidana ya zama kamar gidan mai ba. Ai ta zuwa a neman layi. Ko ya zama kamar rijiyar injin nan, rijiyar nan ta tuka tuka. Kin san shine zaki je ki tarar da yara sun yi jerin gwano an yi cincirindo. Wannan ya ɗiba ya ba wannan, to ba zai yi ni ƙofar gidana in zo in tarar da saurayi biyu uku suna jiran ki ba. Ki fitar min da saurayi kwalli ɗaya. Wanda kika yaba da hankalinsa ya yi kwanta miki a zuciyarki, ni ma ya kwanta min, ya kwanta a gyatumarki.
Gida aure ai lokaci ne.
Lokaci ne, amma a fitar da tsayayye kwalli ɗaya mai hankali wanda duk kika ka kika ce kina so, za mu goya miki baya. Kurum shi ne dattijo. Haka ne.
Kike so?
Umma, ina wannan ɗin nan da na baki labarin sa? Allah ya yarda shi zan turo shi.
Na gan shi kuma kamar jemage, wallahi ba zan amince ba.
Assalamu alaikum.
Mutanen birni.
Ina
Lafiya lau.
Ya gida?
Lafiya ƙalau. Ya sa Abba?
Lafiya ƙalau.
Da zuwa.
La.
Ga baƙuwa gashi muna wani hali. Subhanallahi, Allah ne ya raba asiri. Allah ka fitar da mu. Allah ka fitar da mu. Ina gajiya?
Ina gajiya.
Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Rabanki da gidan nan kin jima.
Tun dogon hutun da muka samu.
Allah.
Sai yanzu da muka gama karatu na ce ya kamata in zo in duba ku kwana biyu. Da kirma daɗi ya banni na zo.
Dauda kuma waye Dauda a zuri'an mu?
Dadi.
To ni na san shi ne abin daɗi ko me?
Kai daɗi uba.
Wallahi yarinyar nan kin san gaba ɗaya ta ja yanzu yunwa nake ji. Kin san me ya faru?
Me ya faru?
Ni launin kayan jikinta wallahi launin ɗanya kuɓewa. Ji nake kawai yanzu sha'awar ɗanya kuɓewa.
Ka ƙara na cefa ne.
Alaikum assalam. Nan ka tsaya da na ce ka zo, maimakon ka shigo gidan ka zo ka same ni, amma baka shigo ba sai ka tsaya nan.
Eh, a nan ɗan yafi.
Eh, zai fi.
Cikin na shiga ma me wulakancin.
To bari ga maka wata magana. Duk fitinan da kake da zagina da kake da wuci mun mutunci da kake yi, na gama ji na san kamai, na ji labari. Ka kyauta kuma.
Yanzu ya ni ban ce ana zan yi kama. Kan na dan uwanka ka watsa da ni masallatai, kasuwanni, duk inda muka je sallah sai ka ji ana cewa wanda duk wani dan uwansa bai alkinta bai girma ƴan uwansa ba. Ni ban faɗa maka wannan baya sai kai ne zaka gaya wannan. Eh?
Kai, wannan karatun gaba ɗaya an shirya ta ne a kai na koko dai?
Kuma dai.
To idan kuma shi wanda kuma ake taimakawa yake murƙushewa, yake kaɗarwa, da baya yake shiga koko da rufe zai shiga?
A ai ba na ba ne, ni dan uwanka ne. Ko da na kurmushe na cinye sai ka karo mun.
Eh, in karo maka cikin nawa, an raba mana gado.
An raba mana gado. Ka cinye naka, ka je ka kaɗar da naka. Na haƙura dai, na tokara maka duk abubuwan da ke tokara. Ba ka ga mutane ka ce ga abin da na yi maka? Ko ba ka faɗa musu? Duk irin abin da aka yi maka baka na yau da kullum ya ishe ni.
Nawa ne kullun, nawa ne? Tun da ka kulle ka sai mun ka bani gida. Ka ban ko 6,000 ne, 100,000 ne? Na san na rariya hannu ce da ni. Kai ƙoƙarin yadda za a kashe mun rariya hannun nan.
Kana zuba duk biki, in ana biki a kazo ne kai ne zaka fara zuwa. In ana biki a Jili kai zaka fara zuwa ka zauna kana lamba kwabo. Bale uwa uba a ce za a yi shi a gulu. Duk fitinar da kake a garin nan ba wanda bai sani.
To kuma ne. Haba da Allah ya. Haba da Allah. In kiran ku aka yi wajen taro a cikin birni a gurguje kuke ca za ku tafi. Ku ne duke hannun jarin? Hannun jarin, sayan hannun jarin.
To yanzu ka gama? Ka gama lalacin ka? To bari in gaya maka wata magana. Daga yau duk irin abin da zaka aje a faɗa ko wanda bai fasa zagi na ba, ko waye shi, ko waye je zagi Ni.
Me to?
Ko ma me, duk abin da ya ɗauka ko da na lalacewa zancen banza, daga yau na daina.
To ke ba kin ki zuwa birnin ba?
Wallahi ina son zuwa, kin ga baba ne har yanzu bai bani lokaci ba.
Aikin gona ya zan bata ta je birni, aikin gona ya ishe ni, aikin cikin gida ya ishe ta.
Dan Allah baba ka bata ne ta je mana ziyara.
Salamu alaikum. Au, ashe duka kuna nan a zaune kun yi ayari.
Yanzu irin wannan cin mutunci da wulakanci da tsiye da rihin albarka da kake min bai amfanin irinsa ne. Haya fa ba hauka ba ce ba, kuma kai na farau ba. Ba kai na farau ba, ka dinga shigo min gida gadan gadan baka san a halin da zaka same ni da iyalina ba. Mai amfanin irin wannan rayuwa? Wannan gida kamar gidan da aka gina da biskin, kamar da biskin aka yi ginin gidan nan, motsi kaɗan ku ce min gida.
Ai na lura da cewar duk mutumin da kake ganin girma kake risina mas sai ya ga ko tsoro ne, to ba fa tsoro ba ne, gudun bakar magana ne.
Amma dai kai dai baka san mutuncin aure ba ko? Inda ka san mutuncin aure da baka shigo cikin gidan nan ba. Akan me aka rinka shigo mana gida kai tsaye don kana bin mijina kuɗi?
Ba na rigima da mace, yanzu sai a yi maka sharri a ce ka aikata wani abun.
Baba.
Haya hauka ce?
Shi ne ɗan mai gidan nan da nake haya.
Me ya faru?
Wace ce wannan?
Ba abin da ya shafe ka da ita.
Wace ce ka
Ƴar ƙanina ce ta zo daga birni.
Kaga kun zalunce mu, baka gaya min za ka yi baƙuwa.
Mai unguwa ne kai ko dagaci ne kai?
To amma ba za ka yi bayani ka yi baƙuwa ba.
Na ƙin gaya maka. Na ƙin na gaya ma kwana nawa ina kururuwa masa ya ce ka ba ku kwashe min ba. Sannan ku zo a turo ka a sa ka saboda kai ba mai mutunci ba ne, ka dinga zuwa ka nemi tsiye kana shigo min cikin gida gadan gadan kamar za ka faɗa ku diddifi.
Nawa ne kuɗin naka?
7,000. Su ke nan.
Kaga nan ku kuke kashe gida.
Baba.
Na'am.
Ku kuke kashe gida. Ku kuke cutar masu gida da ake baku haya.
Mu da ƙarafuna Allah ya halice mu da in mun jingina za mu dinga karce gidan. Eh, ko duwatsu ne mu.
Gashi.
Iya yi, a bani.
Bar aure ba. Inda ka sani da baka shigo cikin gidan nan ba.
A bani.
Gayi.
Ni za a yi wa kafin leda iya yi?
Sai ka bi wani sarki.
Har zan yi baƙuwa wai sai na gaya maka kai ba mai gari ba.
Biyu idanun tebur, uku duwatsun murhu, biyar mayatsin hannu, shida kwanakin magu, bakwai kwanakin aiki, 10 ba biyu kenan, tara daga ke sai 10, 10 ɗaya, 10, 10 biyu 20. Ya na ganki cikin damuwa, fuskarki a cikin rashin sukuni?
Yanzu nan kanin ma'aifinka ya zo, ina jiyo shi daga nan yana ciwo ma'aifinka mutunci. Ba irin zagin da bai masa wani cin mutunci, ya kare masa zagi, har tsaki fa yake masa.
To an zo gurin, shi kuma me ya ce?
Kai ma ka san halinsa, ba abin da ya ce, shiru kawai yana jin sa, banda ya gyaɗa kai kamar kadangare, yiwa kadangare sai haka yake, ba abin da ya ce.
Umma, zan nuna muku na ci kaɗa. Zan nuna muku ɗan halal ne ni.
Da ka kyauta kuwa.
Na fito daga cikin gidan halacci kuma in nuna muku ɗa ne ni. Duk Ba wanda ya isa ya muku na raga masa kowane ne shi. Ba a yi mun ba ma na yi barantana an taɓa ni.
A'a, ba fa cewa ne ka je ka rama ko ka ci masa mutunci ba, Garbati. Ba fa cewa ne ba, na gaya maka ne saboda ka taya ni jin ciwon abin da ya mahaifinka.
Ba dai kin gayan ba. Ai tun da kika riga kika gaya mun an yi kuskure da aka gaya.
Ai da na gaya ma ba aikin ka zan yi ka
Wallahi ina lemata. Ina lemata.
Lema ka tana daka.
Aho.
Garbati, kar ka je ka ciwo mutumin nan mutunci, Garbati. Kanin mahaifinka ne. Garbati, ba fa gaya ma ne ka je ka rama ba, Garbati.
Salamu alaikum. Gafaran mu dai.
Wa alaikum salam. Haba Garbati. Kai fa dan musulmi ne.
Ni dan musulmi ne cikakke gaba da baya, kuma a musulunci zan mutu in Allah ya yarda.
To ko lafiya?
Amma sallama ban gada ba haihuwar ɗa namiji. Ko za a yi mun fin ƙarfi a sani a matse ni sai na sallamar, in na juya sai na yi. Ba zan ba.
To me yake faruwa ne wai?
Ya fito he ma bayani, ke ba sa'ari na bace ba. Kin yi kaɗan, tsaya ina magana kina magana. Kin yi kaɗan na ce ina magana kina magana.
To baya nan.
In banda wulakanci da rashin mutunci, ka zo kana cin arziki gidan nan ba gidanku ba. Cin arziki kake, ka zo kuma mai gidan nan baka da abokin ciwo mutunci sai mahaifina mai gidan.
Yi haƙuri Garbati, me yake faruwa ne wai?
Da haƙuri ta mutu, sadakan nawa aka bamu?
To ai sai ka mun bayani me yake
Da haƙuri ta mutu.
Me yake faruwa ne?
Ban sani ba.
Me yake faruwa? Me Eh, me yake faruwa?
Ban sani ba. Na ce ban sani ba.
Eh.
Gashi nan sai ka tambaye shi me yake faruwa.
Tun daga ƙofar gidan kana cewa ba gidansa ba ne ba.
Kar ka ƙara taɓa ni.
Na taɓa ka.
Ba mutunci na sani ba. Zan iya zubar ma da mutunci.
Ni zan gwada maka rashin
Kai ni fa in zubar da mutunci na in zubar wa da wani ba wani abu ba ne a guri Yawwa.
To sai ka je can. Sai ka tafi can.
Kuma kai yau na tabbatar da cewa baka san mutunci ba.
Shine nace Sai ka je Kiru.
Baka san halacci ba. Inda ka san mutunci, ka san halacci, da ba za ka zo mutum i sauke ka nan gidan kwandalar ka babu.
Tafi Kiru. Tafi Kiru. Amma dai
Kuma sanda mai gidan nan ya wahala ya sai gidansa baka sani ba, kuma baka da wanda kake ciwo mutunci sai shi.
Shi ya nemi ya ci mutunci na, na fara cin mutuncin sa.
Kai barin gaya ma, ba wanda ya isa ya taba mun mahaifina in ƙyale shi wallahi. Kuma ni da ka ganna nan ba a taba ni ba ma yi nake. Mahaifina me nan gidan.
Shi ne Eh. Sai me? Amma dai ni wana ne ko? Kai mahaifinka ne.
Kana da gadon sa ne?
Ni ƙwarai kuwa. Kwarai kuwa.
Ka taba ganin inda aka ce wa ko kani ko dan Billahi lazi baka isa ba.
To na ci wannan, na ci wannan. To shikenan.
Da alƙalan garin nan in za su taru.
Kai in iskanci kake ji.
To
Shi ka taras. Bari in gaya ma gaskiya.
Abin da za ka yi kafin ka yi an riga ka.
In wuce Shagari kwatas.
Ai an riga ka na ce.
In wuce NDA.
Shine na ce an riga ka ne ma.
In wuce Makarfi.
Shine na ce an riga ka.
In wuce ya kasai. In shiga Yola. In shiga Bagauda.
Dan Allah rabu da shi ka shigo ciki.
Ko ka sha giya an riga ka. Saura kai. Kai daga baya ma sai da iskanci ya kare. Babu iskancin ya kare.
Ka zo ka ce
Babu.
To gashi yanzu Allah ya kawo ni. Yawa kuma ni ba wasa na zo yi ba. Yawa kamar yadda dai da ban gaya miki ba, amma gaskiya ina da aure. Yawa ke ta biyu ce. Don haka ya kika gani?
Ka san dai gaskiya ba wai son ka ni bana yi ba. Ina son ka, amma matsala ta guda ɗaya ce da ka ce matarka. Kaga gaskiya ni yarinya ce ƙarama, ko auren fara ba a taɓa yi min ba. To yaya kake ganin zaman namu, ba matsala?
Alhamdulillah, kakki damu. An ce sai bango ya tsage kadangare yake samun gun shiga. Ni zan ajiye ku ne tamkar ya da kanwa. Idan kina da wata lalura ta zo ta taimaka miki. Maimakon ni na tafi bana gida na tafi wani gurin, kin ga ita ko sai ta taimaka miki. Eh mana.
Yaya ba dai fitina ba ne ko?
A babu komai ba.
Ba dai Ba magana kika ɗauko min ba ko?
A'a babu.
Dama shi ne.
Wanda kika ce min kun haɗu zai zo har gida?
Eh, shi ne.
To.
Barka dai.
Yawa, yawa, na gajiya.
Ba gajiya.
Ya ƙoƙari, ashe kai ne.
Eh wallahi ni ne baba. Ni ne baba.
To kayi shishigi. Ya kamata da zaka fara zuwa gurinta kuka haɗu a titi kuka yi magana, sai ka neme ni ka zauna da ni ka gaya min abubuwan da kake ciki da kuma yadda kake so tsakaninka da wannan yarinya. Haka dai ni ne ubanta. Kuma yarinyar nan ba zan mata auren dole ba. Wanda take so shi zan bata.
Gaskiya ne.
In na ga ya cancanta kenan.